Musa, na ji kai wata roƙo, ina can a zaune. Wai ka je gidansa, wai bai tashi daga bacci ba, yanzu kuma ka sake biyo shi nan, me ya faru? Ko kana bin shi bashi ne?
Da na je gidan shi, ai ka san ya saba da ɗawainiya ta, shi yasa nake zuwa, ba kowa nake zuwa gidan shi ba. Saboda haka in kana ra'ayina ina ra'ayinka, ya saba da ɗawainiya ta ne, kuma baya fushi in na je inda yake. Yawa, shi yasa nake taka in je inda yake, ba sai ya ban kuɗi ba. Saboda haka wani abun yana kai ni, ba sai ya ban kuɗi ba. A saurara in faɗi ɗaurin auren mai gida. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ɗaurin aure a gidan Alhaji Musa Yobe, wanda za a yi kamar haka: ƙarfe 11 na rana za a ɗaura auren a gidan Musa Yobe, Rimin Kebe, makarantar Fako. In dai ka je makarantar Fako daga ɓangaren gabas, za ka hangi gidan Musa Yobe. Muhammad Bashir Tiyama, gare ka.
To mai unguwa Safiyanu, me yasa ka daina zuwa gidansa? Ya daina bayarwa ne?
Shi ma wanda ya tarihi Figo mai fata, wanda za a yi a Tudun Murtala, junction ɗin Tudun Murtala ta uku ce za a tafi gidan uku. Allahu akbar, kaji maza.
Figo, da gaske ne? Wallahi Figo, ba za ka yi ɗaukar da rigimar ba. Wannan sai manyan arna. Ta uku, ta Shagon Ɗan Yalo. Ga damben nan tsakanin Shagon Ɗan Yalo, ma da Shagon Tura uban da kai. Ku dawo da Allah a sallami Shagon Ɗan Yalo. Shagon Ɗan Yalo na dambe, kawo Shagon Ɗan Yalo. Sakari sai an daure. Tura uban da kai. Bari ja da baya, Shagon Ɗan Yalo. Bari ja da baya, bai fi ƙarfin ka ba. Yaro ne kai, shi ma yaro ne, buga ku mutu, ku mutu. Yaro ne shi, kai ma yaro ne. Yaro ne shi, kai ma yaro ne, tsaya ku mutu. Wallahi tsaya ku mutu, Shagon Ɗan Yalo. Tsaya ka mutu. Tsaya ku mutu. Tura uban nan kai, na nesa zaburo kai kallo. Na nesa zaburo kai kallo. Ta. Na nesa zaburo kai kallo. Kaddara ka shirya. Cikin da suka shirya. Yanzu za mu raba wannan damben turmi dubu raba manu bakin manu na jini. Wallahi yanzu ka fara motsawa manu. Gwara ka dinga nausawa kafin a tafi can. Wura uban da kai, gaishe ka manu. Gaishe ka, taka lafiya. Subhanallahi. Ta gwada yau daure. Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Namiji ne shi, kai ma namiji ne, Shagon Ɗan Yalo. Namiji ne kai, shi ma namiji ne. Wura uban da kai. Gaishe ka Shagon Ɗan Yalo. Mai neman suna baya gudu, baya gudu Shagon Ɗan Yalo. Wai dogon Sharif ya rabe ɗan fatan ba. Na ga dogon Sharif ya rabe. Gaishe ka Shagon Ɗan Yalo. To busa a sha ruwa a dawo. Busa. Haka take. Shagon Ɗan Yalo ya ƙoƙari.
Shagon Basiru. Shagon Basiru. Bahagon Ali Kansila. Bahagon Ali Kansila. To, wannan ɗan na gida ne. Wannan ɗan na gida ne. To, damben gida ne. Ai ƙwarai. A wannan damben na gida ne. Tsakanin sabon. To.
Shagon Basiru da shi da Jama'a, kwanan gidan kaza ma ya fi gyara bancinan sai yana kashe kuɗi. Dan Allah a dinga biyan sa. Kai kuma ka dinga tsaya kana karɓa, ba wai ka dinga samun na kwanan gidan kaza ba kana tafiya. A to in ka haɗa kuɗi na ta tafiya kake yi, kai ba tsaya kai ba da Sai dai kawai karɓi kuɗin da ka tafi can ka je cin likimo. Yawa, eh, kwanan gidan kaza. Ka san ita ba ita kaza ta kwanta. In dai kwanci ya ta ƙara kwanci, sai ta ƙara buɗe. Ba ni sai da kai, ba ni ba da alaƙa kaddara. Ba ni sai da kai, ba ni ba da alaƙa kaddara. A sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo ya gwamnati. Nan wurin ba banza ba ne, wancan ya faɗi, kuma wancan ma ya faɗi, kuma wancan ma ya faɗi, kuma wancan ma ya faɗi. Da haka wanda ya rage, ai Allah nake son shi, kuma ya kai ga sarki ya mai waƙa. In bai kai ya kai ga sarki, dole zai mai waƙa, tunda da ya yi gwaninta gare ka baba.
Ale shirin baba da maza fage. Daga mutan sa'o'i. Daga kanawa maza maza. Kai, na manu da musa hannun ka baka wuta. Babu na manu da musa hannun ka baka wuta. Adon da ya ma shi ka zama. Kai. Ana manu da misa hannun ka baka wuta, dan wannan kawo jiki ‘yan maza. Wanda ya haima.
Barka da gawa, sama dole ana horo na murja. Duna banda gudu ko gangara ne dan haba. Duna banda gudu ko gangare ne. Aha. Taho da bindiga da yaƙi, horo mai kayan gaba. Haka. Yara an yi ruhin ɗaki da ƙwari,